To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah dan Annabi, wannan faɗakarwa ne. Wannan ya ƙaramar yarinyar shekaran ta 10. Kusan mutum biyar suke lalata da ita. Kuma babban wanda ya fara wannan lalatan da ita ƙanin mijin ƙanin mahaifiyanta, mijin ƙanin mahaifiyanta ko uwa ɗaya uba ɗaya. Mahaifiyanta ne ta kai ƙaranta gudun shi cewa ba ta zuwa tallan, an ɗaura mata talla ba ta zuwa. Shi ne ya yi amfani da wannan daman yake lalata da ita. Kuma ya sanar da yayyin shi ne ko ƙannen shi kika ce? Ya sanar da yayyin shi guda biyu, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, su ma suke lalata da ita. Yana da aboki guda ɗaya, shi ma ya gaya mishi shi ne wanshi ko shi ne abokin shi, suka zama su uku suna lalata da ita. Saboda yarinya ne ta gaya ma mahaifiyanta saboda tana fitsarin jini, mahaifiyanta ta ɗauke ta, ta zo ta yi mishi warning wai har sau uku bai daina ba. Ta yi threatening za ta kai shi a kulle shi in ya ci gaba da mayar da lalata, amma bata daina ɗaura mata talla ba. Da uwan da uban ba sa tare. Shine wai ta ɗauki talla ta je kasuwa, sai ta ga mai sai da gwanjo ko wai ya siyan mata takalmin makaranta na 250. Sai ta gaya mishi matsalar da ke damunta, ta ce gashi namijin ƙanin mamanta da yayin shi su biyu suna lalata da ita. Sai ya ce Allah ya shirye su. Me ya ce? Ya ce wai Allah ya shirye su. Shi kuma duk ran Juma'a sai ya sa ta a toilet yana lalata da ita. Kuma tana yin fitsarin jini, sannan sun sa mata infection, ga ciwo, bruises duka a gabanta. Kun ga mutum huɗu kenan. Sannan ta ɗauki tallan shinkafa kuma kika kai ina? Gidan biredi. Shi kuma mai gidan biredin bai ma san wai ana fyaɗe da ita ba. Shi ma ya siya shinkafanta kuma still ya sa ta a cikin bayi ne ko? Ya sa ta a bayi ya ci gaba da fyaɗe da ita. Series of fyaɗe mutum biyar akan yarinya. Shekarun ki nawa? Shekaranta 10 a duniya. Abin da ya sa nake wannan magana saboda iyaye mu muke kai kanmu haɗaka wani lokaci. Yarinya ta zo ta gaya miki ga abin da ake mata, amma ki ce wai za ki je ki faɗa. Me amfanin hukuma? Me yasa biki kai ƙara ba? Kuma me yasa ba a daina ɗaura tallan ba da shi ne ya ja mata musabbabin wannan lalacewa? Yanzu ga ta an batta da ciwo a cikin jikinta da yanka, tana yin fitsarin jini, tana da ciwo a cikin cikinta. Wai duniya ina za mu ne? Wannan bala'in da ake, ya kamata gwamnati ta ciro waɗanda suke prison wanda aka yanke musu hukunci, ko mutum biyar ne, a yi izina da su saboda a yanke musu mummunan hukuncin da zai sa mutane su tsorata. Wannan bala'i da musiba ya ishe mu. Wannan masifa ya kamata a ce mummunan mataki ake ɗauka akan masu aikata wannan. Safe da rana da dare kullum akwai rape case. Yanzu muna interview da ita, ina tambayanta, an kira ni daga Zaria, shi ma an yi fyaɗen yarinya a shekara 4. Case ɗin yana nan a police station ɗin Zaria. Na ce wasu su je su duba saboda ni yanzu zan wuce police station ne inda aka kamo mutum huɗu, sauran mutum ɗaya. Wannan bala'in ya kamata iyaye su duba wa'anne ne abokan 'ya'yansu. Idan yarinya ta fita ta dawo ta daɗe, ki duba ina ta je, ki duba su waye da waye suke mu'amala da ita. In kika ga an ba yarki ko ɗanki, tunda ana ma ɗa namiji ma, wani sabon abu wanda ba ke kika siya ba, ku bincika ku ga menene aka sa a ciki, menene, me ya faru, wa ya baki, da wa kike mu'amala. Wannan shine bala'o'in da muke fuskanta. Na rantse da Allah da Annabi, in ba mu tashi a tsaye akan maganar fyaɗen nan ba, wallahi billahi tun kina ji a labari a nesa zai zo har cikin gidanmu. Wallahi wannan abun ba wasa ba ne, bala'i ne, musiba ne, ibtila'i ne ya zo a gare mu. Dan Allah dan Annabi iyaye a kula. Sannan gwamnati ke ma ki fito ki tsatsauran mataki. Dokokin nan akwai su, ba wai babu su ba, amma a aikata su, a wanzar da shi. Implementation shine babban matsalar gwamnati. Ta implementing abu, sai ta yi doka, sai a bar dokan a haka, a ɗauki shekara 5, 10 ana yin case ƙwaya ɗaya. Ga su sun yi confessional statement, sun yadda sun aikata, sun gaya ma 'yan sanda. Me yasa za a bar irin wannan case ɗin ya shekara 10? Wannan yarinyar shekaran ta 10, aka shekara 10 ana case, dan Allah dan Annabi a arewa tana nan koko an aurar da ita? Kuma iyayen za su ci gaba da bin case ɗin. Wannan abun kamar sabotage ne ake mana mu. Wallahi tallahi ba mu yadda ba. Maganar rape ɗin nan ya ishe mu. Ya kamata iyaye mu tashi tsaye mu kare lafiyar ƴaƴayen mu. Malaman addini, ku shiga cikin wannan maganar, a dinga huɗubobi a masallatan Juma'a yanda kuke yi lokacin zaɓe. Dan Allah dan Annabi ku haɗa kanku guri ɗaya, ku yi kira akan maganar fyaɗen nan. Sarakuna, manya, dattawa, ba sai ƙungiyoyi ba.